Wani matashi namu da yake Libya yana neman halak ɗin shi cikin rufin asiri, cikin sanin mutuncin kanshi, ya rahama kanshi asiri, bai tozarta ƙasar shi. Na shinshina muku kuma muna muku godiya. Ko ba komi kun fita nema kamar yadda muka fita nema. Ku riƙe mutuncin kanku, ba ku sha ma uwayenku zagi ba, kuma ku riƙe mutuncin ƙasarku. Allah ƙara wa samun ku albarka. Wancan 'yan iskan da suka buɗe ƙungiyar su ta iskanci, sako zuwa gare ku. Duk wanda ya cika ɗan iska kuma wanda yake shi ya cika kuma ya yarda shi ɗan Nijar ne cikin ku, ya zo Nijar. Mataki na farko kenan. Dan mu yanzu mun gane gwagwarmayar nan daga TikTok ne ake yinta. Surutu, soki burusu a TikTok ne, bayan waya ne. Yanzu ga waya gabana na sa filter ina magana, bayan waya ne. Inda gaske kuke, da farko mataki na farko ku dawo gida. Sannan in kuka zo gida ku harwa ga burobar da kuke ita ku gani. Tunda in kuka zo gida ɗaya cikin biyu ne. Na ɗaya, ka kafa mutum ka zage shi kana gida. In ka gamu da mai imani zai kai karanka. A je commissariat, a je justice, a liƙe ka, a ba da haƙuri, a sake ka. In ka gamu da mai imani. In ka gamu da ɗan iska kamar ka kamar ni, in dai kana Nijar, iske ka zani a inda kake in ci ka. Ba iya faɗa ba. Abun ku kabilanci ne. Bari a hito ma duniya a gaya musu ƙarara. Kabilanci ne abunsu. Wata tahiya ce daban aka shigo da ita ta kabilanci. Kuma kabilanci gawa ga buzaye. To abun yana kaɗan kaɗan hakan ga zai zo ya girma a kasa control ɗinku. Haka ma daki ya fara ya yi ƙarfin mutane. In ta'adda kuke so, in ta'adda kuke so ku zama, ku ce mana in ta'adda kuke so, can ku je ku yi ta'addancin ko ku ta cikin Sahara. Amma mataki na farko da zaka nuna mana kai tutar nan ta Nijar da kasa da gaske kake, in dai namiji ya aihe ka, mace ta aihe ka, bura ke gaban ka, ka zo Nijar. Don da ɗaya cikin ku ya shigo Nijar, ya yi bidiyo, ya haska mana ce yana Nijar, a iske shi kaza, ya kafa foto na, ya gani. I'm telling you. Ragwayen banza, ku rasa wa za ku faɗa da ita sai mace. Ita omuwansa Allah ya ruha mata asiri, tana da kasuwancinta, tana da shagonta, tana neman kuɗi. Kawai shikenan dan sabulin istimna in kuwa ida shikenan ku sa mata gaba kuna zagi. Wai wani hadda cewa akwai wani ya ma aihe ni cikin sa. Wai hadda cewa mu sai ta zo ta ba mu kaiwa, kai awwa. Kai awwa. Duk ba lehun ku na ba. Ku yi haƙuri sauran da ku nake wa'an ga 'yan ƙungiyar ba lehun ku ba ne ba. Lehun uwayenku ne da suka baro ku daga ƙauye suka turo ku cikin birni, ba ku san birni ba, kuka shigo Libi lokaci ɗaya jikka guda ko jikka biyu ta ba ku datar da za ta samu ku shiga kusa har ku yi TikTok kuna zagin mutane. In ba Libya da ta ba ku dama ba, Allah na tuba, astaghfirullah. Kai ka ma isa ka kalli mutum ka mishi magana cikin ka zo Yamai ko Zinder ko cikin Maraɗi cikin gari ka zo ka gwada buro ba an kai ka cika da iska. Sannan me yasa kuke ganin duk wani ɗan gwagwarmaya wani da ya yi tsoki buruzun shi ta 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 yana nesa? Me yasa kuka gani da sun dawo gida shikenan sun yi shiru? Ba ku lura ba? Wai ba ku lura ba wanga iskancin duk waje ne? Mutum guda na yarda da yana ma matasa da ƙasa ƙoƙari duk Nijar. Mutum guda ɗaya ne, Ambassadeur de la Paix. Shi yana yi ma talakawa, yana yi ma wanda ba su da murya, yana yi ma wanda ba su da ƙarfi, yana ma 'yan Nijar kokowa. Shi yake da gaske. Kun san me yasa? A Nijar ɗin yake. Bisa fagen daga yake shi. In matsala yake da 'yan Airtel ko Zamani yana da magana da su, ta yake iske su inda suke ayi da shi, ya faɗi abin ke cin bakin shi. To wannan shine gwagwarmaya.
Kana nesa ka sa data a wayarka, ka yi download ɗin TikTok, ka zo ka ce gwagwarmaya kake. Mu kuna ba mu kumiya. Yau ina jin kumiya a ce wai ga ɗan Nijar wai matashi yake wanga abu. Haka kira na na ƙarshe gare ku. Duk wanda ya cika ɗan iska, wanda ya isa namiji ya yara bura ke gaban shi, ya zo Nijar. In ya zo Nijar ya kafa foto na ya ce gashi Nijar. Ina jira. Yan buro uba.
Sannan daga ƙarshe na baku challenge na ƙarshe kuma. Darar da ɗaya cikin ku ya gwada mana rumfar shayi da ya yi Nijar wadda mutane za su amfana da ita. Mai yarda akan ku kishin Nijar kuke. Ku dukanku, dukanku na baku wanga challenge. Darar da ɗaya cikin ku ya buɗe rumfar shayi a Nijar, gashi dai yau ga abin da Nijar take amfana gare shi. Ya zo ya magana mun saurare shi. Rumfar shayi kaɗai na baku challenge. Na baku sati ɗaya ku ba mu ku buɗe rumfar shayi a Nijar a ce gashi dai abin da gare ku Nijar. Me kuka ma Nijar? Me kuka ma Nijar? Ku bar mu da muka yi abu Nijar mu yi magana. Mu ne 'yan ƙasa. Malalata.
To ku sallama ba za ku ba tunda ba ku cinci sallama ba, mutanen banza, mutanen kawai. Yanzu ku ba ku ma jin komiya kuke sunan ku ku da matasa kuma matasan Nijar. Wannan tutar da kuka saka ta Nijar maza maza ku cire ta. Mu kuna ba mu kumiya. Babu abin da kuke yi sai rashin aiki. Matasa ku je ku duba da makwabta abin da suke yi ma ƙasarsu na ci gaba. Ku shiga Mali ku ga abin da matasa suke yi, ku shiga Burkina ku ga abin da matasa suke yi, ku shiga Najeriya ku ga abin da matasa suke yi. Wanda suke nufin ƙasarsu da ci gaba. Amma ba wanda yake wata uwa duniya bai sa data kawai ya zo ku rasa wanda za ku haɗa da ita sai mace. Kwanakin baya ku yi da namiji an shafa muku lafiya, babu wanda ya ce muku kun yi because da namiji kuka yi. Kun yi bubu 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 ɗin ku kawai, dama attention ce kuke nema. Kuna nema a san ku ne. Kuna nema a ji ku. To kuna ba Nijar kumiya amma ba ku sani ba. Yau ni ina jin kumiya a ce wanga wai matashin Nijar ne ya zo ya sa mace gaba yana zagi. Kuna ɓoye bayan kamera. Abu guda zan ga muku, in kun cika maza na ba ku sati ɗaya. In dai da gaske kuke ya riga kuna so ku yanke ta ɗanye. In kun cika maza. In kun cika maza, abin namiji ke gaban ku, kun cika maza. Nan da sati ɗaya duk inda kuke, duk inda ɗayan ku yake, mutum guda ɗaya kawai nan da sati ɗaya a gama Abuja. Tana can Abuja. Ni zan hiddo muku ita, aje muku ita, ku doko adda ku yanke ta, ku yi nama nama da ita. In kun isa maza, in dai da gaske kuke. Mutanen maza, mutanen kawai. Ku daina kiran ku da 'yan Nijar. Wanga ba halin 'yan Nijar ba ne. Kuma abunku akwai kabilanci cike ƙwarai. Kwanakin baya kun samu Musa Kukai, kun zage shi. Rawul, kun zage shi. Da buzaye. Ita ma wagga abin da sa kuka ataken ta nan tana buzuwa ne. Mutanen banza, mutanen kawai. Ragwaye. Na ba ku sati guda. Duk wanda ya san da mace ta aihe shi, namiji ne. Nan da sati ɗaya ina so in shi kana Abuja. Ni zan hiddo maka ita ka yanke ta. An ka isa namiji. Faɗan TikTok na mata ne. Yan iska kawai.
Assalamu alaikum jama'a, ina wunin ku? An sha ruwa lafiya? To Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma da farko ina godiya ga Naslam. Ina ƙara gode mai da kare mun mutuncin da ka yi a idon duniya. Ka ɗauke ni a matsayin 'yar uwarka, kuma ni gaskiya 'yar uwarka nake. Kuma ina godiya sosai ga abin da kan mun. Saboda abin da kan mun ba kowa zai iya yin shi ba. Na gode sosai. Na san kai ba ka son ka ga ana cin mutuncin ɗiya mace. Ba ka son ka ga ana cin mutuncin ɗiya mace, ko ka san ta ko ba ka san ta, balle ni da na san ka ba yau ba. Ba yau muke tare a TikTok ɗin nan ba. Da haka ina godiya. Kuma waɗanda suke tunanin akwai wani abu tsakanin Yaya Naslam, wallahi babu komai. Yaya Naslam dai na ɗauke shi a matsayin yayana wanda ya isa da ni. Don ko abu ban na yi bai kamata ba, wallahi Yaya Naslam shine mutum na farko da yake kira na ya nuna ɓacin ran shi, dole nan ko ina so ko ban so dole nan in daina.
Da haka ina ganin wannan mutuncin nashi inda yake kare mun mutunci, ya san darajar mace. Kuma duk wanda nake na ɓata ma rai da wannan abun, dan Allah da wannan ni ma ba suna, dan Allah ya yafe min. Ko 'yan Nijar da kuke ta wannan abubuwan, dan Allah ku yi haƙuri. Magana ce na yi wancan kuma na ba da haƙuri. In sha Allahu haka ba za ta sake faruwa ba. Amma wani abu na muku, dan Allah ku yi haƙuri. Kuma da sauran masoyana wanda suna zuwa su ma suna kare mun nawa mutunci a TikTok. Godiya nake sosai. Allah ya kabar mu da masoyanmu. Kuma na ji kuna ta kucecece ne akan anti. Ni dai anti inda na ɗauka ya Naslam haka na ɗauke ta. Ina ganin mutuncinta kuma ita ma tana ganin mutuncina. Saboda ko faɗan ga da ya fara ita za ta iya faɗi da ita da ya Naslam duka an yi ta wanga abun, su sun kai ta bani shawara ka in ce koma sai abun ga ya kawo ƙarshe. Saboda in sun ce in yi dole in yi. Wallahi babu komai tsakanina da anti. Duk wanda ya san su a TikTok ɗin ga ya san tare suke. Don haka ni babu wani abu, wallahi na ɗauke su 'yan uwana, yayyuna. Don Allah ina ɓata ma wani rai. Kuma 'yan uwana 'yan Nijar ina ɓata muku rai, don Allah ku yi haƙuri. Don Allah, don Allah wanga dai faɗan ya kawo ƙarshe. Don Allah. Ina ba kowa haƙuri, don Allah. Ku yafe mini. Ni ma zage-zagen da kun kai mun da abubuwan da an kai ta yi, wallahi na yafe ma kowa don darajar wannan watan Ramadan. Kuma ina godiya sosai da masoyana da 'yan uwana 'yan Nijar ɗin da ku duk inda kuke, ina godiya sosai. Don Allah ku yi haƙuri, wanga faɗa ya kai ƙarshe, don Allah ni dai ban iyawa. Ban iyawa.
Ka danna mana subscribing da kararrawar sanarwa. Mun gode. Shin dan uwa, menene ra'ayinka wannan bidiyon?